السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda muka ji, yau muna yammaci ne na Juma'a, wanda muka ji 23 ga watan Safar, wata na biyu a kalandar Musulunci, hijiran manzon Allah 1437, 4 ga watan 12, 2015. Yau Juma'a, kuma muna jiran sallar Juma'a. Duk alherin da ke cikin Juma'a nan Allah haɗa mu da shi, sharrin da ke ciki Allah ya tsare mu. Na zaɓi ne mana bayani kamun isowar liman akan rukuni daga cikin rukunan imani guda shida, shine al'imanu bil qadar khairihi wa sharrihi. Mun zaɓi wannan maudu'i ganin yadda al'amari ya rikice. Mutane yanzu in sun shiga damuwa ba ma sun manta da wannan aƙidar ma. An samu wanda ya rataye kansa a Kano saboda ya ce wa mahaifinsa ya sai masa mashin, bai sai masa ba, da ransa ya ɓaci, shine ya je ya cire injin fanka ya sa igiya ya rataye kansa, ya bar wasiƙa. To kuma kwanan nan ma a Abbatuwa wani ya zo ya sai wuƙar fawa ya shiga rumfa ya zauna, kawai sai aka ga yanka kansa. To kuma sannan ga wani shi ma kwanan nan a Kano ɗin shi ma yanka kansa. Nan ma a Kaduna an ce wani ya yanka ‘ya'yansa guda huɗu kuma yanka kansa. To haka nan akwai wata yarinya ita ma saboda mahaifinta ya ce ba za ta auri wani ba, ta zuba kanta kananzir, ta ƙyata ashana, ta ƙona kanta. To sai muke ga wannan abin da ba aƙidar mu bace. A Turai muke jin irin wannan. Cewa wani bature a Jamus saboda an kore shi a aiki ya zo ya harbi matarsa, ya harbi 'ya'yansa, ya rubuta wasiƙa shi ma ya harbi kansa. Da polis suka zo sai suka ga ya rubuta cewa wai saboda ya shiga damuwa ƙara ya hutar da su. Ban taɓa ganin da ake harba mutum a hutar da shi ba sai a Turai. Ya za a ce wanda aka harbe shi ya huta? Ko kuma mutum ya hau sama gida mai tsololuwa ya faɗo da kansa, ko ya je gindin gada jirgin ƙasa ya kwanta ya bi ta kansa, ko kuma ya je ya faɗa ruwa, ko ya hau wata gada ya faɗo. Gaskiya da musulmi ba sa wannan. Musulmi yana da juriya, yana da imani, duk musifar da ta same shi yana shanyewa. An sha yin gobara a Kano, ga kantin musulmi da na Ibo, gobara ta kama, kaga Iban nan suna yunkurin za su shiga ana riƙe su, amma kaga musulmi sun tsaya har gobarar nan ta cinye, kuma ba za ka gane mutum ba gobe. Ya shanye, ya san wannan dukiya daga Allah take, kuma Allah zai iya dawo masa da wata. To sai yanzu muka wayi gari, maimakon mu ga imani yana ƙaruwa, yadda da ƙaddara mai daɗi da mara daɗi, mutum ya jure ishanye, sai muka wayi gari yanzu an daina tasbihi, an daina inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. In musifa ta zo sai mutum ya yunkurin kashe kansa. Wannan ba aqidar musulunci bace. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma wannan aƙida ta kashe kai saboda an shiga damuwa ko talauci ko wahala ko bashi ko tsanani ko kunci ko damuwa ba yau ta fara ba. Tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama an samu wanda ya kashe kansa. Wani mutum ya shiga mai ƙarfin gaske, in an fita filin daga shi yake naushi arna su faɗi. Amma aka tambayi Annabi ya ce ɗan wuta ne. Hankalin sahabbai ya tashi ganin yadda mutumin kullum ba a faɗa abu a kansa sai alheri.
Kuma gashi ƙaƙƙarfa, gashi kuma yana ta ƙoƙarin yaƙi da kafirai, amma kuma annabi ya ce ɗan wuta ne. Da aka ji masa rauni kuwa sai ya kasa haƙuri, ya kasa juriya, sai ya je ya kafa mashi a ƙasa, sai ya kwanta a kai ya danna kansa, ya kashe kansa. Sai aka rugo da gudu aka ce wa annabi, mutumin nan da kace ɗan wuta ne ya tabbata ɗan wuta ne don ya kashe kansa. Sai annabi ya ce ku yi shela ku sanar babu wata rai da za ta shiga aljanna sai mumini. Sannan lokacin Sayyidina Usman ma an samu wani mutum ya ɗauki almakashi ya cakawa kansa, ya gurɗa, sai cikinsa ya fashe ya mutu. Aka kawo shi, ya ce ba zai masalla ba. Zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam an samu wani ya kashe kansa, aka kawo annabi shi, annabi ya ce ba zan masalla ba. Yace sahabbai ku yi masalla, amma shi ba zai ba. Kun ga ashe kenan dole a sake jaddada wannan aƙida ta al-imanu bil qadar khairihi wa sharrihi. Kuma da hadisin da annabi yake cewa ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu lahu khair wa laysa zalika li ahadin illa lil mu'min in asabahu sarra'u shakara fa kana khairan lahu wa in asabahu darra'u sabara fa kana khairan lahu. Manzo Allah ya ce mamaki ya tabbata ga al'amarin mumini, babu wanda yake samun haka sai mumini. Shi yasa ya ce ajaban, ma'ana ajibtu ajaban. Ajaban ɗin masdar ne mu'akkal li fi'lin mahzuf, ai ajibtu ajaban, ina mamaki ƙwarai ga al'amarin mutumin da Allah ya bashi imani. In asabaru sarra'u shakara, idan abu ya same shi sai na daɗi sai ya wa Allah godiya. Annabi ya ce fa kana khairan lahu, sai abin ya zame masa alheri. Wa yana asabarhu darra, idan damuwa ta same shi ko ciwo ko rashin lafiya ko talauci ko karayar arziki, sabara sai ya haƙuri, fakana khairan lahu, sai wannan ya zame masa alheri. Ita duniya da kake ganinta ba a bar rigima ba ce, so da tana da farko tana da ƙarshe, kuma samunta ma yana da iyaka. Ba laifi ba ne don an yi sama da kai wata ran an yi ƙasa da kai, haka al'amarin duniya yake. Kuma duk mutumin ma da ya hau sama baya zaton zai sauko, to yana da matsala. Da can kai wani ba a sama yake sauko ba, kai ka hau. Duk gwamnan da aka rantsar da shi ta dinga tunanin ranar sauka. Duk inda ka kai ƙololuwa a kujera, kafin ka hau wani ya hau wannan kujerar, kuma wata ran kai ma za ka bawa wani. Abin da ya kamata kawai, yaushe za ka bawa wani, kuma me zai sa ka bawa wani, kuma yaushe ne kai ƙarshen naka lokacin. To kun ga ashe kenan dole ne mu ci gaba da karantar da mutane aƙidar tauhidi da aƙidar imani bil qadar khairihi wa sharrihi, hulwihi wa burrihi. Saboda Allah shi yake komai, shine mai komai, shi yake ba da komai a san da ya ga dama. Kuma malamai suka ce wa man asha fi dunya fala budda an yara min al-aish ma yashu wa ma yatakaddaru, sururun wa huzunun wa ijtima'un wa furqatun wa usrun wa yusrun thumma suqumun wa afiya. Thamaniyatun tajri ala an-nas kullihim fala budda an tajri alayka thamaniya. Abu takwas yana yawo akan dan adam, ba yadda za ka kauce wa kanka sai ɗayan takwas ɗin nan yana samun ka. Sururun, wata ran za a tashi da farin ciki da jin daɗi da annashuwa da murmushi da sakin fuska da fara'a, saboda duniya ta yi daɗi. Man asbaha aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi wa lahu qutu yawmihi fa ka'annama hizat lahu dunya bi hadafiriha. Wanda iwayi gari lafiya lau a gari, ba fitina ba tashin hankali, kuma ya wayi gari a cikin gidansa ma lafiya, kuma jikinsa lafiya, kuma yana da abin da zai ci na wannan rana. Manzo Allah ya ce kamar an tara masa duniya ne da abin da ke cikinta. To me kake nema? Gidanka lafiya, kai lafiya, gari lafiya, ba fargaba, ba faduwar gaba, ba wato tarzoma, ba tashin hankali, sannan kana da abin da zaka ci. To kaga ai an baka duniya da abin da ke cikinta. To saboda haka sururun kenan. Wa huzunun, wata nan za a tashi da bacin rai, ko ba kasuwa, Ko ba a ji alat ba, ko gari ba lafiya, ko jiki ba lafiya, ko ajihu ba lafiya, ko 'ya'ya ba lafiya, ko kasuwa ba ta tafiya, ko an yi sana'ar ba a siyar ba, ko ana bin ka bashi, ko kana bi baka samu ba, ko ana bin ka baka samu abin da zaka biya ba, sai ka ji ranka a ɓace, ka ji ka cikin damuwa. To wannan kakka damu ɗan uwa, haka rayuwar take. La tahzan inna Allaha ma'ana. Kakka damu, kakka sa bakin ciki a ranka dan kawaye gari babu. Haka rayuwar take dama. Sururun wa huzunun wajtima'un. Wata ran akwai haɗuwa, zaka haɗu da wanda kake so, matarka ce, ɗanka ne, mahaifinka ne, abokinka ne na kasuwanci ko na sana'a ko na ƙungiya ko na guri ɗaya, sai a waye gari ɗaya daga cikin ku ya mutu. Ce wallahi wani babban abokina ne ya rasu, ko wallahi matan nan ta ce ta rasu, ko ɗan nan nawa ne ya rasu, ko mahaifin nan na ko mahaifiyata. Dole wannan labarin sai ya zo, domin Allah ya yanke wa kowa sai ya mutu. Kullu man alaiha fan, kullu shay'in halikun illa wajha. Kowa zai mutu. Aina ma takunu yudrikumul maut. Qul fadar'u an anfusikumul mauta in kuntum sadiqin. Wal innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Mutuwan nan kuma ba zaɓa take ba, tana shiga cikin malamai, da haka malamai suna mutuwa. Tana shiga cikin masu mulki. Kun ga wani abin tausayi ma, abin mamaki, wani gwamnan ma ana tsakar zaɓe Allah ya ce ta hoto ya ka lahira, shikenan ba wani. Wani yana kan mulkin za a ce ya taho. Akwai angon da an gama komai, kawai amarya za ta tare, an gama komai kawai sai ya mutu. Samari sun mutu, 'yan mata sun mutu, masu kuɗi sun mutu, masu mulki sun mutu. Don a ƙara a dinga tattaɓa ko ina, kawai ya ɗauka kamar ta suwana ce. Amma ana ɗauka a kowane ɓangare, ana ɗiban malamai, ana ɗiban sarakuna, ana ɗiban masu kuɗi, ana ɗiban masu mulki, ana ɗiban ma'aikata. Dama shi talaka ya fi mutuwa ma, saboda shi ya fi yawa. Kuma shi mutuwarsa ba ta ba kowa mamaki, don gani ake shi dama a gindin kabari yake. Asbabul maut din, abubuwan da za su saka mutu sun yawa. Zaka da ka mutu akwai malaria, akwai cizon sauro, akwai hawan jini, akwai wane ne, akwai shuga, akwai cututtuka. Wani ce mun cututtuka 11 ne a jikinsa, kuma kowane ɗaya ana mutuwa, amma shi kaɗai haɗa ma 11 kuma yana rayuwa. To saboda haka ba damuwa, wannan abu ne na yau da gobe. Haka nan samu da rashi, sama da ƙasa. Dan Allah ya sama da kai, wata ran sai ya ƙasa da kai. Ba wani abu ne a wajen Allah dan ya sako da kai ba. Akwai wata taguwa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ana tsere, musulunci ya yarda ai tseren taguwa da tseren doki da tseren raƙumi, ana yi saboda ba wai ko da yaushe ana dan shaƙatawa, ana yin abu na farin ciki. To rannan sai taguwar nan ta annabi, duk sanda aka haɗa ta wata taguwa sai ta tsere mata. Ba a taɓa samun taguwa mai gudun ta annabi ba. Sai ran nan sahabbai suna zaune suna hirar, sai ga wani mutum daga ƙauye sai ya ce ai ni ko raƙumi na ya fi wannan taguwar gudu. Ta ice kuma gajere ne, amma wallahi aka haɗa su sai ya tsere mata. Ya ce kai ka taɓa ganin ta ko? Ya ce bari je ɗauko shi. Ya je ƙauye ya ɗauko raƙuminsa, aka zo aka haɗa su. Ai ana fara ku raƙumin nan sai da ya mata fintin kau. Sai sahabbai suka yi shiru kamar wuta ta, kamar ruwa ya ci su. Saboda wasu ba tserewar da aka mata ba, ya za a ce an tserewa taguwa annabi? Da annabi ya ga hankalinsu ya tayi sai ya ce musu shay'un alallah, haqqun alallah, Allah ya tafi a shay'un min ad-dunya illa wada'ahu. Yace alƙawarin Allah ne, duk wani abu da ya ɗaukaka a duniya wata ran sai Allah ya sauke shi. Da kan an ce kai ne yau ne kai ne yau, to ba kai ne gobe ba. Da aka ka yadda da wannan aƙidar, shi yasa an sakowar ta zo ba za ta dame ka ba. Kana tafiya a ƙasa sai Allah ya maka arziki ka koma keke, ya maka arziki ka koma babur, ya maka arziki ka koma mota, har ta kai kana baya kana kwance ana maka fifita da AC. Sai wata ran Allah ya ce dawo keke, sai ce ba ka dawo ba, sai ce to Allah. Wani ne kawai zai ce Allahu akbar, kaga da mutumin nan yana kwanciya a baya ana jinsa, jibi yanzu yadda Allah ya mai da shi, ka ce ƙwarai kuwa, dama shi ya mai da ni can din, yanzu shi ya da ni nan, kai me naka a ciki? Dama haka Allah yake yi, ba a kaina aka fara ba, haka Allah yake kullun ta duniya sai yayi haka. Wasu na tafiya ne, wasu na dawowa, ana haihuwan wasu, Wasu na mutuwa. Yanzu ka je wani gurin murna ake an haihu, in ka je wani gurin kuma mutuwa akai. Yanzu wani yana nan ya haɗa kayansa zai bar Kaduna, ta zai kai Kaduna ba kanta, zan bar garin nan. Yanzu haka yayi tasha, wani kuma yau za a sauke shi ya ce bari in shiga Kaduna, anan Allah zai bani nawa. Ana sauke wasu, ana ɗiban wasu. Wani kaje yana bakin ciki, wani kaje yana farin ciki, wani ya samu, wani ya rasa, wani ya tafi, wani ya dawo. Wani yau aka sallame shi asibiti, yau za a ba wani gadon.
Subhanallah.
Yau wani ya karye, yau wani ya tashi. Wani yau in ya shiga kasuwa da kuka zai fito, wani kuma in ya shiga zai ce kai ba taɓa rana irin ta yau ba, saboda shi a yau Allah zai tashe shi kuma.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To tunda al'amarin na a hannun Allah yake, to bai kamata baƙin ciki ko damuwa ko ɓacin rai ya sa wasu musulmi su dinga kashe kansu ba. Abin takaici ne. Al'ada ce da aƙida ta waɗanda ba su imani da Allah ba. A yankin Indiya da yankin Turai da muke samun wannan labarin a jarida ko mu gani a fim. Amma yanzu wai a cikin musulmi za a zo a yi kamsu salawati da shi, amma dan ya shiga damuwa ta bashi ko damuwa ta rashi ko damuwa ta tsanani ko ɓacin rai ko baƙin ciki, sai a ce ya sa wuƙa yanka kansa. Wannan abun yana nuna raunin imani da ƙaddara mai daɗi da mara daɗi. An tumina bil qadari khairihi wa sharrihi hulwihi wa murrihi. Ka yadda da Allah, ka yadda da duk hukuncin da Allah ya akan ka na samu ko rashi ko gaba ko baya ko tafiya ko dawowa, a hannun Allah yake. Kuma Allah ya gama bajet ɗinsa. Tun mutum yana cikin mahaifiyarsa ake turo mala'ika ya rubuta masa abu huɗu. Wa umira bi katabi rizqihi wa shaqiyyun aw sa'idun. Wa umira bi katabi ajalihi wa rizqihi. Za a rubuta ajalin kowa. Za ka yi shekara kaza da wata kaza da mako kaza da kwana kaza da awa kaza da minti kaza kuma a guri kaza. Lokacin yana yi sai ka ji ɗif labari ya ɗauke ce yanzu nan muke magana da shi, ko yanzu nan ya shiga, ko yanzu nan ya fito. Wani ya shiga gida abokansa suna cewa yanzu fa ya shiga aka ce ya mutu. Wasu kuma matan suna cewa yanzu nan fa ya fita aka ce ya mutu. Wani ana cewa yanzu nan ya kwanta bai tashi ba. Wani ya tashi ba zai kwanta ba. Wani yana magana bai gama ba, wani ya yi shiru bai fara ba.
Allahu akbar.
Akwai wani abin tausayi da na gani, wani ɗan jarida ɗan ƙasar Masar, an bugo masa waya ana program da shi, live program, ya mutu.
Subhanallah.
Irin live program ake ana masa tambayoyi yana ba da amsa. To da ya gama ba da amsa sai wancan ɗayan yana ba da amsa, sai shi kuma aka juyo kansa. Kawai sai ya shiru suna mata tambaya, kawai sai ya dinga haka da idansa, kawai sai haka ya jingina, shi kenan ya mutu. Live aka gan shi ya mutu. Mutuwa jama'a suka ganta live, gashi nan ana kallon sa a duniya, ya mutu yana program. Wani yana abin kirki ya mutu. Na ga wannan a Saudiya, wani ya yi sujjada aka ga bai ɗago ba, aka gama sallah aka watse. Wannan askar da masu shara suna taɓa shi sai tuntsire, ashe ya mutu a sujjada. A nan Allah ya karɓi ransa. Kaga ashe mutum bai kamata ya tsananta wa kansa ko ya sa kansa cikin damuwa ba. Annabi yana addu'a yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazani wa a'udhu bika min al-ajazi wal kasali wa a'udhu bika min al-jubni wal bukhli wa a'udhu bika min galibati ad-daini wa qahri rijali. Waɗannan abubuwa guda takwas da annabi ya nemi tsari da su, kusan duk bala'in duniya yana cikin su. Yasa ta Allahumma a'udhu bika min al-hammi wal hazan. Allah ka tsare ni daga baƙin cikin abin da ya wuce. Ka dinga tunanin da na yi kuɗi, ko da na ɗaukaka, ko da na riƙe muƙami, ko da ni ne wane, yau a ce ba ni ba ne. Akwai wani mai kuɗi da ya haukace a Kano, ya yi kuɗi na tashin hankali sai suka ƙare, to sai ya samu taɓuwa. In ka haɗu da shi sai ce ina ka ga motocin nan sun taho? To in ka gane sai ka ce na gansu da lodin kuɗi bai, ka ce eh, to sai ya wuce. In baka sani ba ku ta rigima da shi.
Subhanallah.
Ya taɓa ƙwaƙwalwarsa arzikin. To ba haka ake so musulmi in Allah ya karɓe a ganka kamar kana da shi. Amma wasu ba su iya arziki ba, su iya talauci ba. In talauci ya same su ba kyan gani, wani ma sai ya ridda saboda talauci. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake ya ga kafirci da talauci suna tafiya tare, sai ce a'udhu bika minal kufr wal faqri. Allah ina neman ka tsare ni daga talauci da kafirci, saboda abokan juna ne, maƙotan juna ne, shaƙiƙai ne, li abbai ne, li ummai ne.
Ɗaya yana nan sai jawo ɗaya. To da ka yi nemi tsari da su. Min alhammi wal hazani, Allah ka tsare ni da bakin cikin abin da ya wuce, da bakin cikin abin da ake ciki, da ma bakin cikin abin da ake tunanin zai zo. Wa uzrika min al'ajazi wal kasali, Allah ka raba ni da gajiya, gajiyawa. Komai ka kasa himma da ƙwazo da harama, ka zama mai faɗuwar gaba, ka zama mai kasala, mai mutuwar jiki, mai zaman kashe wando, mai zaman inuwa biyu, mai zaman ɗumama benci. Kullum ba za ka tashi kai yunƙuri ka nemi na kanka ba, kana jira Allah ya baku mu samu. Aƙidan musulunci ba Allah ya baku mu samu bace, Allah ya ba mu mu baku.
Mm.
Kai ma ka roki Allah ya baka ka ba wani, ba ka jira kana Allah ya baku mu mu samu ba. Kai kenan ba za a baka ba kai tsaye, sai dai a ba wani saboda mutuwar zuciya ya baka. To musulunci bai da ajazu da kasalu ba, shi yasa annabi ya nemi tsari da su. Wa uzuka min al-jubni wal bukhli, Allah ka raba ni da tsoro kuma ka raba ni da rowa. Rowa ta ilimi ko rowa ta kuɗi ko rowa ta wata dama. Duk damar da Allah ya baka, ka kai rowa da ita. Duk wani lokaci da Allah ya baka kai amfani da shi. In kuɗi Allah ya baka kai amfani da su. In mulki Allah ya baka kai amfani da shi. Duk damar da Allah ya baka zai iya karɓe ta, don haka kakkai wasa da wannan damar. Ka yi ƙoƙari ka riƙe ta, ka yi ƙoƙari ka aiwatar da ita, ka yi ƙoƙari ka yi abin da za a tuna da kai. A dinga Allah sarki wane lokacin yana kan mulki an yi abin arziki, ko a ce lokacin da yake da kuɗi ba wanda bai yi wa ba, ko lokacin da yake kan kujerar nan ya taimaki al'umma da kujerar nan tasa, yau da baya kai jama'a har kuka suke. Amma akwai wanda zai sauka a dinga murna, ana Allah ya raka taki gona, ko ba jaki a ɗebe shi a wani abin a kai shi gona, saboda mutane sun gaji da shi. To kullum ka shuka arziki, ka shuka abin da zai sama farin ciki. Yasa ce min al-ajiz wal kasal wa a'udhu bika min al-jubn wal bukhl wa a'udhu bika min galibati ad-dayn. Allah ka raba ni da rinjayen bashi. Ka ci bashi ya ma yawa. Isa na Aisha ta ce ya Rasulullah, kullum kana neman tsari da bashi, wa me bashin nan ne? Yace bashi yana karya zuciyar mutum, ya sa kai ta ɗaukar alkawari kana saɓawa, kai ta magana kana shi yasa kuka ga a cikin Ashmawi ya ce idan ka san mai bin ka bashi zai je masallacin Juma'a ya ci kwalarka, kai sallah azhar a gida. Mutum ne yana bin ka bashi ya neme ka ya rasa, ya ce to bari za mu haɗu da shi ran Juma'a, na san dole zai zo masallaci. Sai je tara bakin can da police yana jiran ka iso. Kai haka ka gan shi sai ka ce kai juya mu je mu azhar a gida. Malamai suka ce ya halatta don ka tsara mutuncinka, ka tafi kai azhar. Saboda to wata rana annabi ya ga wani a masallaci ba lokacin sallah ba, cikin damuwa. Yace me ya kaka masallaci yanzu? Yace humumun wa gumumun wa duyunun, baƙin ciki da ɓacin rai da basussuka. Annabi ya ce to bari in gaya maka sirrin abu, ga addu'a kai ta yi. Allahumma qini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Kai ta yin wannan. Da kwaye ta jan wannan addu'a, yayi ta ja, yayi ta lazuminta, yayi ta wuridinta. Yace sai da Allah ya bashi damar da ya biya dukkan basussukan da ake bin sa. Wani ya taɓa zuwa ya ce malam bashi ne mun yawa, na ce to bari in baka addu'a. Ce addu'a kawai. Addu'a ce. Addu'a ce kawai. Na ce to kaga wannan addu'ar shi yasa imaninmu ne ya rauni. Na ce kaga annabi wani addu'a ya bashi kuma ya Allah iyaye masa, kaga kuma ka ce tun daga nan ka nuna ma ba za ta ci ba addu'a. Tunda ka rushe ta, addu'a ce kawai. Da me kake sa amma aljihu zan sa hannu na zan sa aljihu ɗauko kuɗin baka. Ai wannan abin da na baka shine ni ma na arzikin. Na koya maka addu'a free of charge, baka biya ko kwabo ba. Sai ka je kai ta yi kawai kaga abin da Allah zai yi. Na ce shi Allah yana gani yana ji, kuma ba shi da rowa, kuma taskarsa ba ta karewa, kuma ka ba wani ya gani, kuma yana da kirki. Dan me zaka tsorata tsakaninka da shi? Ka je ka gaya masa yana ji. Kawai matsalar daga gare ka ne ba daga gare shi ba ne. Shi a shirye yake. Kai ne kake da shakka da kokonto da sauransu. Amma shi caye cigiyar mu ma yake. Yace wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Duk wanda ya tambaye ka kace ina nan kusa. Sai ce ujibu da'awata da'i iza da'an. Duk wanda ya kira ni ina amsawa. Falyastajibu li. Wani ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum.
Ka gaya wa bayina su kira ni zan amsa. Annabi ya aiko ya ce ya gaya mana mu kira shi zai amsa. Ud'ullah wa antum muqinuna bil ijaba. Ku roƙi Allah amma fa ku sa imani a ranku zai amsa. Yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal. Ana amsa addu'an ɗayan ku mutuƙar bai gaggawa ba, ya kulu qad da'autu falam yustajab li. Ni fa na gaji, na kira na ji shiru. Akwai hikima ta Allah da duk addu'ar da kai sai biya maka buƙata, amma hanyoyin biyan bukatan ya karkasa su da yawa. Saboda zai saurari kowa a iya abin da yake so, da duniya ta rikici. Dan wani shi abin da zai roƙa ka tafi. To kan aka amsa wannan, wani abin da zai roƙa kai ka tsiya ce. Ba zai roƙi Allah ya bashi alheri ba, zai roƙi kai sharri hau kanka. An ce wani ne ya shiga masallaci yake so ya roƙi Allah, to sai yake kwatanta Allah mota. Mota yake so. Wani yana gefe sai ce Allah keke. Allah kaka ba shi mota, ba shi keke. To wajen Allah ma sai an je an mun bukulu. An je an mun bakin ciki a wajen Allah ma an hana ya bani mota, ce ya bani keke. To wani baya son alheri, ko baya son alheri ya same ka, to shi yasa Allah sai ya buɗe hanyoyi na biyan buƙata. Wani bala'i za a ture masa da addu'arsa, wani buƙata za a bashi yanzu, wani gobe, wani bala'in za a kankare masa, wani laifi za a zai yi, wani ma taskarsa ta lahira za a cika masa. Annabi ya ce duk hanyoyin da Allah yake biyan buƙata yana da yawa. Shi sa yake cewa da duk abin da mutum ya roƙa ana bashi, da mutum ma ya jefa kansa ciki. Wadda ul insanu bi sharri dahu bil khair wa kana al insanu ajula. Wani abin ma kana roƙon gaggawa ka roƙi alheri sai ka jawo kanka sharri. To da Allah yana amsawa, mun fi muke cewa mun shiga uku mun lalace. Yanzu Allah ya amsa shiga uku mu da lalacewar mu, ya kawo shiga uku ya kuma lalata mu, ai mun shiga uku. Amma kaga Allah cikin hikimarsa sai ya dinga jinkirta wasu abubuwa domin mutane su zama akan saiti. Kuma akwai hikima ka wayi gari baka da ko sisi. Akwai hikima. Saboda aka bar ɗan adam a hali ɗaya ba zai gane komai ba. Yadda za a ce masu mulki tun da aka yi su ne masu mulki, ba za a ɗau darasi ba. Da za a ce kawai layin masu kuɗi layi ɗaya ne, su kaɗai suke kuɗi kullum, ba za a ɗau darasi ba. Amma Allah ci ikonsa sai kaga ya mai da na sama ƙasa, ya mai da na ƙasa sama. Wani ya samu, wani ya rasa. Kuma wani a cikin rashin zai ɗau darasi, sai ba shi da shi zai gane Allah. Amma ya ta samu kullum sai ya ɗauka wayansa ne ma da dabararsa, ko wani tambari aka yi masa a goshi cewa dole shi sai ya ta samu ko sai ya yi ta yi. Amma ranar da aka yi karab karab ya ji shi ya taɓa ƙasa, ya ce kai lalle akwai Allah. Wani kasan ko baya tuna Allah sai ba shi da shi. Da ya ji gari ya rikice sai ya zo masallaci sahun gaba, astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah. Da abin ya samu sai fara zuwa sahun baya, daga nan sai ya daina zuwa sallah. Shi bai san Allah ba sai da buƙata. Wani kuma yana da shi sai kaga ya zama na Allah. Da ya shiga talauci sai ga ya ruɗe, addinin ma yana neman ya daina, imanin ma yana neman ya ruguje. To ko akwai inda Allah ya ajiye shi. Da haka Allah ya ce la tubulawunna fi amwalikum wa anfusikum. Sai an jarabce ku a kuɗin ku, sai an jarabce ku a ranku. Wani gurin ma ya ce sai mun ga abu biyar. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarati. Sai ce me? Wa Bashir sabirin.
Allahu akbar.
Allazina idza asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai kun ga gwadawar Allah. Wata ran ku ji tsoro, wata ran yunwa, wata ran a 'ya'yanku da dukiyarku, wata ran 'ya'yan itace, wata ran a kaza. Allah ya ta faɗa ya ce amma kai bishara ga masu haƙuri, wanda idan ba su samu ba ko aka jarabce su za su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah ya ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahama. Kakka damu dan babu, ka saki zuciyarka, ka san Allah ne mai yi. Kakka sa ma kanka, ka cinsa wa kanka bakin ciki, ka je ka gamu da hawan jini, ko ka je ka kashe kanka, ko ka kashe wani saboda baka da shi.
Wannan ba aqidar musulunci bace, ba aqidar alqur'ani bace, ba aqidar sahabbai bace, ba aqidar manzo Allah bace, ba aqidar bayan Allah na garin wanda suka san Allah ba ne. Saboda haka kun ga ashe kenan dilas ne a yi ta jaddada wannan cewa kowa ya shigo duniya da littafi uku: littafin ajalinsa, da littafin arzikinsa, da littafin makomarsa. Shaqiyin aw sa'idun shine makoma. Makomaka a addini, taɓaɓɓe ne kai ko mai arziki ne. Shi ko arzikin samun abin duniya a rubuce yake, arzikin ajalinka da lokacinka a rubuce yake. Da haka in kaga abu ya faru, dama haka Allah ya kaddara zai faru. Kafin ya faru an ga wata dabara da za a kauce, sai a kauce masa. Amma in ya zo ya faru, sai a ce qadarullah wa ma sha'a fa'al, qadarullah wa ma sha'a fa'al. Wa in asabahu shay'un fala taqul law, fa inna law taftahu amala shaytan. Kaka dinga ina ma dai, ina ma dai. Manzo Allah ce banda ina ma dai, ina ma dai, don tana buɗe mutum ƙofar shaytan. Da na yi kaza, da ya zama kaza. Kawai shikenan, qadarullahi wa ma sha'a fa'al. Kuma kada abu ya same kai mai da kai baya. Kullum ka zo mai ƙarfin ci gaba. Shine Bahaushe yake cewa tashi faɗi, tashi faɗi. Da haka ake kaiwa. Dan ka faɗi, kakka ki zama, kakka zauna a gurin. Tashi. In ka faɗi, tashi. An ce wani malami ne yake so ya koyi ilimin nahawu. Da ya ji ana cewa maf'ulun bihi mansubun bil fataha al muqaddara alal alif mana amin zuhuri har ta'azzur, ce kai, wannan karatun ko zai yi har da abin da ba a gani a cikin sa. Ilimin nahawu ne ake ganin abin da babu kuma a ce akwai shi, kuma dole ka yadda akwai shi. A ce mahzuf, a ce muqaddar, a ce kaza, mana amin zuhurihi kaza, mana amin zuhurihi siqal, mana amin zuhurihi ta'azzur, mana amin zuhurihi al-ishtigal bi harkati al-munasabati lil ya'i al-mutakallim. Ka dinga jin wasu bayanai da baka ganin su da ido. Sai ce ba zai iya wannan ilimin ba. Kawai sai ya koma noma. Saboda ya fi sauƙi, iya ƙarfinka iya gonarka. Saboda haka sai ga tururuwa ta sauko ta ɗau dawa, tana gidanta yana kan wani dutse. Sai ga tururuwan nan yana la'akari, sai ga ta hau ta faɗo. Sai ta ɗau hankalinsa, sai ya tsaya yana kallonta, sai ta dawo ta ɗau sake ɗauka. Yana kirgawa, ta hau ta dawo, ta hau ta dawo, sai da ta hau sau 40 tana faɗowa tana komawa. Ana 40 da wani abu sai ta haye. Sai ce, eh, lalle tururuwa kin zama malamata. Lalle duniya tashi faɗi ce. Kawai ya sake koma makaranta. Sai da ya zama a ƙasar an ce shine babban malamin nahawun ƙasar. Ce ashe faɗuwa ɗaya, biyu, uku. To, faɗuwa biyu, uku ba ta sa mutum ya dakata. To liman ya iso, nan za mu tsaya. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, wa la hawla wa la quwwata illa billah.
All across ocean and land,